Kiran sunan saurayi da mata ke yi a yayin sallar tahajjud da ake yi a goman ƙarshe na watan Ramadan na ci gaba da ɗaukar sabon salo, lamarin da ke ɗaukar hankalin mutane a shafukan sada zumunta. Ba matan kawai ba, har da su ma mazan da ke kiran sunan 'yan matansu a yayin sallar tahajjud. Sun tabbatarwa da DW Hausa cewa suna sanya masoyan nasu cikin addu'o'in da suke yi a wannan watan na Ramadan. Wannan wata baiwar Allah ce da ta shaida mana cewa kiran sunan habibin nata ya zama dole, domin nema yake ya yi mata wasa da hankali.
Ai malam, in gaya ma yadda na ga saurayin nan na man wasa da hankali a goman nan ta ƙarshe, da duk buƙatuna na wurin Allah yana cikin goman nan ta ƙarshe na kai shi wurin Ubangiji. Ai na kai sunan shi daga nan har ranar da za mu ga Lailatul Qadari. Yadda saurayin nan yake yawo da hankalin nan yana can an kai shi.
Shi ma dai Sale Isa wani matashi ne daga jihar Kano, ya bayyana fatan da yake da shi na auren budurwar da yake tare da ita, abin da yasa yake kiran sunanta tare da roƙon Allah ya cika musu burinsu.
Tabbas akwai soyayya mai ƙarfi tsakanina da budurwana, kuma ina mai farin cikin sanar maka cewar ma muna maganar aure ne saboda tsantsar soyayyar da nake mata. To amma har ga Allah, idan na tashi ina ambata sunanta da niyyar Ubangiji ya ƙara danƙon soyayya da ƙauna tsakaninmu, ya haɗa kawunanmu, ya wanzar da farin ciki a tsakanin rayuwarmu. Ba kuma wai iya dan ita kaɗai nake tashi na yi wannan ba, a'a, da sauran wannan ɗin neman lahira ta da duniyar ita kanta da sauran al'amura. Amma tabbas ina ambatan sunanta, amma ba wai ita kaɗai ko dan ita kaɗai nake tashi na yi sallah ba.
Malaman addinin Musulunci irin su Dr. Aminu Yammawa na jihar Katsina ya ce abin da ya kamata matasan su yi shine neman alkhairi, domin shine mafi a'ala, saboda albarkan da ke tattare da waɗannan dararen ƙarshe na azumin Ramadan.
'Yan mata da samari da suke zuwa wajen tahajjud, mamadinsu da ƙofa neman aljannar Firdausi, sai su riƙa roƙon Allah ya sa in auruwance, ko Allah ya sa kan wacce ta kubce mani, ko kuma ita ta riƙa Allah ya sa auruwa ne, ko Allah ya sa kan wane ya kubce mani. To da yana da kyau in sun tashi su ba Allah zaɓi, su ce ya Allah, idan auren wane ko auren wance zai zama alkhairi gare ni, ga addini na da rayuwata da ƙarshen al'amarina, Allah ka ƙaddara mana shi, kuma ka ƙaddara mana alkhairin a ciki, kuma ka yassare mana yinsa. Idan kuma zai zama sharri gare mu da addini na da rayuwata da kuma ƙarshen al'amarina, Allah ka canza mana mafi alkhairi. Wannan ita ce addu'a da tafi kyau a riƙa su riƙa yi cikin wannan lokaci mai albarka. Sannan kuma daga cikin addu'o'in da ya kamata a riƙa yi, Aisha ta tambayi Annabi mai tsira da aminci Allah da ta ce ya Rasulullah, shin yanzu gaya mani, idan da Allah zai sa in gane wannan ne daren Lailatul Qadari, me ya kamata in roƙa? Ya ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, kai mai rangwame ne kuma kana son rangwame, Allah kai mana rangwame ka yafe mana.
Mai yiwuwa ne daga waɗanda suka dage da ibada da kuma addu'o'i a cikin wannan azumin su kasance cikin waɗanda za su yi Fast Ramadan with Habibi a shekara mai zuwa idan Allah ya kai mu. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.